To fa, subhanallah, wato abinda limamin ƙasar Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake gudu ya faru. Idan ba a manta ba, Professor Ahmad Maƙari ya ta sha jan hankalin malamai akan shiga harkar siyasa, musamman mutum ya malami ya fito ya kama side ɗaya na siyasa ya ce zai yi wa wannan ɓangaren kamfen, ya ƙarara ya fito ya dinga cewa a zaɓi wane, a zaɓi wane, a zaɓi wane. Wanda Profesa ya ce wannan yana harkar siyasa tana zubar da mutuncin malinta, tana zubar da mutuncin malamai. Ya kamata malamai su yi taka tsantsan, su yi baya-baya da harkar siyasa. Yanzu abin da Profesa Ibrahim Ahmad Makarin nan yake gudu akan zai faru, wallahi gashi ya fara faruwa. Yanzu haka Soja Boy ya kwakkwaɓa wa Sheikh Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala, Izalawan Izala ta ɓangaren Jos magana. Ya daddanna masa zagi, ya yi masa ya kasa haƙuri, ya daddanna masa zagi, ya yi ci mutunci, ya yi maganganu na cin mutunci a sakamakon dagewar da shi Sheikh Yahaya Jingir ya yi na cewa lallai sai an zaɓi Tinubu. Lallai sai an zaɓi Tinubu, duk da al'umma sun nuna ba sa son sa, ba sa son Tinubu a wannan lokaci, sakamakon halin da ake ciki na matsanancin hali na rayuwa da ake ciki, na rashin tsaro, abubuwa sun taɓarɓare a Najeriya tun da Tinubu ya hau zuwa yanzu. Al'umma talakan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba su gani a ƙasa ba. Shi Sheikh Yahaya Jingir ya dage ai saboda Muslim Muslim, Muslim Muslim, lallai a sai an zaɓi Tinubu. Wannan ni na san cewa idan Sheikh Yahaya Jingir wallahi zai ci gaba da matsawa, za a samu mutane kala-kala, kowa da irin tarbiyyarsa, kowa da irin tunaninsa, kowa da irin tausayinsa, kowa da irin haƙurinsa. Dole za a iya samun wani ya yi masa irin wannan. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku ci gaban tattaunawar da aka yi da shi Soja Boy ɗin nan akan maganar da ya zo da ita na cewa addu'a ba ta da amfani. Sannan kafin nan za a ji irin maganganun da ya gaya wa Sheikh Yahaya Jingir. Allah ya kyauta.
Da Sheikh Yahaya Jingir ya faɗa, ya ce mana ɗan Jos ɗin, Sheikh Yahaya Jingir ne kowa ne sunan shi, I'm sorry kare in kama sunan wani wanda ba shi ɗin bane. Wannan malamin na Jos, shugaban 'yan Izala, mai wannan gashin, mai wannan furfura.
Na Jos ne, Jos ne, Jos ne, Jos ne.
Na Jos ne ba, na Jos, okay. Wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu, bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa, ba abin da muke gani sai bala'i da masifa. Sannan ka dawo ka gaya mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure, a bar halak dan kunya. Durin uwarsa na faɗa, mu je kotu da shi. Wannan malamin na faɗa, durin uwarsa, mu je kotu da shi.
Kana ji?
Ya za ka ce ina ji me? Mutum yana bada rayuwa ta ana bashi biliyoyi, ka ce ina ji? So sai ka ɗauko Ƙur'ani ka riƙe ka ce mun kai malami ne, amma ka amince a taɓa ni, a taɓa rayuwa ta, a kashe ni. Kana kallo ana kashe mutane.
Soja Boy,
Idan ma ana baka kuɗi ne, a baka kuɗin ka ci, dole sai ka zo ka dinga selling namu? Ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga, amma ka ce wai a zaɓi wani bacin yayi shekara 3 ta
Please, Malam Zur, da Allah ka bani minti
Sannan ka ce mun ana barin halak dan kunya? Ko ubana ne wanda ya haife ni ake kashe mutane, ya zo ya dinga cewa a zaɓi wane, zan faɗa muku in ce ku zage shi san ranku, saboda azzalumi ne, macuci ne. Ya za a yi bayan Allah suna mutuwa duk duniya, kowa samari suna ƙera phone. In ka je China yara suna yin waya, in ka je ko ina nan Pakistan tun 2013, no, 2000, ya tun 2013 Pakistan suke buga waya. 2013 dan Pakistan, lokacin ina Sudan, mun je peacekeeping, akwai wasu 'yan Pakistan da suke sojoji, sun bani Samsung tasu ta kansu wadda aka yi manufacturing ɗinta a cikin garin Pakistan. Kuma guess what? Suna sayar da ita duk duniya ana sayarwa. Ka gaya mun ko kamfanin ashana da yake aiki a arewacin Najeriya.
Soja Boy, dan Allah mu dawo kan topic ɗin nan da muka fara akan addu'a. Kai mun tambaya,
ina so ana barin harak dan kunya.
Waɗannan maganganun da ya faɗa yana kan daidai, Malam Hafiz.
Malami ya zage ni ba kamanta su kansu irin waɗannan malaman ɗin, idan an yi musu, idan sun yi interpreting wani abu da bambanci, ba tare da yanda suka same shi ba, ba tare da yanda yake ba.
Ba su yi adalci ba fa, ba malamai bane ba, ko in sahabbai ne, ba su yi adalci ba.
Soja Boy, a matsayinka yanzu kai wanda
Matsalar da yasa nake magana, zan bar just by one second, na yi ma alƙawari zan bari kai magana. Matsalar da yasa nake magana kullum akai a su malamai, jan da suke wa mutane shi yake kai mu ga barnan. Wasu suke ganin cewa abubuwan da ya kamata su tashi sai aiki ma ba sa yi. Suna tunanin ai malam ya ga mu mu je mu yi addu'a, saboda haka za mu je mu yi addu'a. Arewacin Najeriya ne kaɗai fa idan abu ya faru, duk yanda gaskiya take, mutum zaka ji ya ce maka shi bai da ba sai ya ji ya tambayi malami. To ina amfanin kwakwalwarka, ko kuma ina amfanin Qur'anin da ka riga ka koyi kiran baki, ka iya ka yi karatun nan? Nan fa na faɗi magana fa, wannan aya da na faɗi ta cewa Allah baya canzawa sai kun canja, aka yi ruwa a kaina. Ina ɗora Sheikh Jafar da maganan, kowa ya shiru. Kuma na ɗora ayar, na yi screenshot ɗin ayan daga Qur'ani, na yi posting, amma ba a yarda ba. Amma tunda Sheikh Jafar ya yi magana, Allah kake bauta ko Sheikh Jafar?
Soja Boy, wannan ayar ta ce addu'a ba ta aiki ko ta ce mu daina yin addu'a?
Cewa ta yi addu'a ba ta aiki, ba na canza ku sai kun canja kanku.
Ba wannan Allah Allah ce
ma'ana babu wani abin da ma za ka
Ai, ba
canza Mu dawo kan wannan ayar, na so mu dawo kanta.
iya canja sai kun canja
Menene
Ka tambaye ni yanzu na baka ansa.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
Za mu koma gurin wata aya.
Menene ma'anar canja kanku?
Abin da yake faruwa idan matsala ne ku yi, ba akwai Allah da Annabi ba da shari'a musulunci, kuma a garin ku na addini aka sa constitution, me yasa bai amfani da addinin ba?
To tsaya, Malam Hafiz, yanzu dai Soja Boy, a matsayinka
Wannan ayar wannan ayar ba fa tana kore addu'a ba. Ita kuma ayar da Allah ya ce ko zan amsa muku, me matsayinta?
King, da Allah ɗora ni a babban gida.
Wai tsaya, bari in tambaye ka ni yanzu Alhafiz, wannan tambaya ce a gurinka. Wai kai baka gano cewa a arewa ba daidai ake ba akan yanda duk duniya tana tafiya da addini kala ɗaya, mu muna yi da bambanci?
To kai dan me ba za ka yi fama ka kawo daidai ba, ba game ka soki wani ba?
Soja Boy, kana dawo da abin da
Dole in soki wanda ya kawo shi ba daidai ba din, mu je kotu da shi.
To ina dai to ka so ka wanda ka soki wanda ya kawo ba daidai ba.
Ka tambaye ni, Soja Boy, bara in baka amsa da
Ina daidan da ka kawo kai?
Malam Zol, bara in bashi amsa.
Gashi ina ga maka gashi ina ga maka addu'ar da kake yi ba za ta ma aikin maganin Boko Haram ba sai ka tashi kayi magani.
Bara na bashi amsa. Ka tambaye
Siyasa ce ta kawo.
Bara na Eh, amma
Da mulki ake.
Yanzu wannan shine daidan da ka kawo?
lafazin da Ka tambaye ni, ka hana ni baka
Na gaya maka ka tashi kai aiki da kanka. Me za ka yi? Ku tashi ku shiga cikin siyasa, ku gano inda matsala take, ba ku koma gefe ba kana faɗin ƙuri'a ta ba ta aiki. Da ƙuri'a ba ta aiki, da shugabannin Najeriya ba su yadda an yi zaɓe ba. Kawai ɗora muku za a yi, idan kuka tada bala'i a sa curfew, ku koma cikin gida. In kuka yi sati ɗaya ba ku da abinci, ku da kanku za ku riƙa abin ku tafi kasuwa. So da yake amma ƙuri'a tana aiki, mutane kullum malaman gamu suke ku yi ta addu'a. No, kada ku yi addu'a akan bala'in da yake faruwa, ko kuma idan kun yi addu'an ku ajiye shi, ba shi zai canza ba, dan ba addu'a ta kawo muku bala'i ba, ba kuma Allah ya kawo muku bala'i ba. No, wasu ƴan iska ne suka tsintsira, suka duba suka kaman ba ku da amfani, ba ku contribution ɗin komai a ƙasa, suka turo muku bala'i. Ba wani problem, an riga an gano ɗan arewacin Najeriya.
Dan Allah Allah
Okay, Najeriya akan constitution take. Constitution ya amince da duk wani ɗan kasuwan da yake kasuwanci ya bada haraji, saboda ne a samu kuɗin shiga na ƙasa. Addinin musulunci ya zo ya faɗa cewa haraji haramun ne. To tunda har mun gano cewa haraji haramun ne, kuma ba mu so mu yi shi, tsaya mana, tsaya mana. Tunda mun gano cewa haraji haramun ne, kuma ba mu so mu yi abun haramun, gwamnonin da suke gurin sai su mai da gaba ɗaya ganin shari'ar musulunci. Wanda ba musulmi bane, bai yarda da wannan shari'an ba, sai ya fita. Amma an dawo, bari in gama mana. An dawo an zo an ce addu'an nan, an ce harajin nan haramun ne, amma kuma in an bada allocation, gwamna in za a turo allocation na monthly, gwamna ya biya kuɗin ma'aikata, amma shi ba haramun bane.
A ina musulunci ya ce haramun ne?
A gashi na malamai suna faɗa, tun yaushe ake faɗa rabin haramun ne? Kai maka ka adalci mana.
To addini bai ce haramun
Kai maka ka adalci mana. Ya zaka ce ma ina musulunci? Ko waɗanda suke cikin comment section ɗin nan an faɗa, sun sani cewa an ce haraji haramun ne.
To dan Allah
Har cewa ake ma in ka je gurin banki ka karɓi loan, ka je inda ba na ruwa, aka buɗe muku Jaiz Bank, saboda an maida mutane mahaukata, aka buɗe Jaiz Bank wai babu interest. Babu kasuwancin da ake duk duniya da baya da interest, babu shi. In ka yarda, ka yarda, in baka yarda ba, ya rage naka.
To ai yanzu ka ɗauki zafi, ka hana mu magana.
Ya za ku kai magana kuna ta wani jujjuya magana, kuna ta kamar nace a daina addinin musulunci.
Ba magana magana bane.
Malaman da nake magana akan su suka dora mu cikin masifa.
Ba magana magana bane. Na farko ka ga magana
An ce harajin haramun ne, mutanen mu ba sa kasuwanci, ko kuma waɗanda suke kasuwanci in an zo gurin haraji suna son su biya, amma suna jin tsoro an ce haramun ne.
Ni so nake ni so nake ko wani da aka yarda da shi.
An zo an gano ba ma wani contribution. In ka je gurin boxing a duniya, dan arewa babu ko ɗaya. In ka je gurin ball a duniya, babu ko ɗaya. In ka je gurin film a duniya, babu ko ɗaya. In ka je kasuwancin ma da aka samu su Dangote, su BUA, ba arewa ta mai da su Dangote da BUA ba.
Ni ka san me nake so da kai?
Lagos suka koma suka zauna, ba su da kamfani ko ɗaya arewa. Lagos suka koma da kamfanin su da kasuwancin su baki ɗaya suka zauna. Saboda me? Saboda su zamo abin da suke so su zamo, kuma sun zamo. Duk abin da kake so ka zamo arewacin Najeriya, in dai ba gwamna bane ko chairman ko mene, ba an ce maka babu ba, amma it's a very minor number. Saboda me? Duk wani abin da zaka bi dan ka samu martabar da zaka kare musulman ma ƴan uwan naka, an ce ma haramun ne.
To yanzu baka je kai abun ba, yanzu gashi nan ana kashe ka, kuma sai dai kai addu'a. Amma yanzu da abun a ce kana da irin yanzu kamar Anthony Joshua. Anthony Joshua shine world best na boxing a duniya kusan shekara nawa, har belt din ya ɗauko na world best ya kama Buhari lokacin da Buhari yake raye. Me yasa ba za a ga mutumin mu a gurin ba? Saboda tun farko an faɗa an ce me ne wasanni, Allah bai yi kowa don wasa ba, waye waye, na ji na yarda. Amma me yasa su suke yi guiding din mu na addinin Musulunci, inda ya kamata mu yi addini don yin lada mu yi, amma duk abin da ya zo mana a ce annabi ta gurin gina
Ka bari mu yi magana, Soja Boy, ka bada dama.
Ba da amsa ba.
Eh, ai yanda kake magana kenan, in ka fara kai ma baka tsaya sai ka gama. Shi yasa ni ma in na fara ba zan tsaya ba sai na gama, saboda Ai ba dan kai nake ba, dan mutane nake yi.
Ni na muku haka? Ifa.
To shikenan, ai mutane muke so su fahimta. Kamar yadda ka faɗa, ba burin mu mi winning ba, a'a, muna so mu warware matsalar mu ne.
Ni dai har yanzu.
Yanzu dai an ce a bari Zulu ya magana. Zulu, kai magana, yi magana, Zulu.
Bismillah, Malam Zulu, bismillah.
Soja Boy, ina ka fahimci wani abu. A'a, ya zaka tafi? Ni ba mutane za wa magana ba, ni kai zan wa magana, he ka dawo.
A'a, no, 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 ai ba tafiya ne ba, na je ne dan na je ne dan ƙara ruwa.
Ba shi ya
Ai in zan tafi ne zan sauka ne, kai baka san ne bane.
Soja Boy.
In kai mun tambaya ba za ka ji kafin ka fara. In kai mun tambaya ce mun ba.
Kai haƙuri haɗin ce
Karar zan ce ma ba yarda ba, so kada kai tunanin kamar na gudu, na ji na ƙara ruwa ne kawai. Ba na guduwa, sai dai in ce ma ban yi ba ko kuma ba zan yi ba.
Okay.
Yawa.
Ni ban ce maka ka gudu, ce ya ka tafiyar ka, ban ce ya ka gudu.
Yawa, to ga ni dai na dawo, kada kai tunanin kamar na tafi ne, na je ƙara ruwa ne. Ina jin ka, Zulu. Bismillah, muna jin.
Ba da ka ƙara ruwa da kyau, zaka ƙara ruwa sosai. A Soja Boy, ka yi haƙuri har in ce maka dan Allah na ƙare, ka fahimci ni.
To shi.
Tunda fahimta ce muke so mu ƙaru ga juna.
Eh, bismillah.
Na farko, ni bayani na dalilin da ya saka ma na maka magana. Ka san Allah, ni zan iya yin bidiyo in yi magana game da kai ni, amma gani nake bai dace ba. Na fi so in yi magana gada gada mutum, domin menene? A fahimci juna. Kai a fahimtar ka maybe ya dace, ka gane, amma ni so nake yi magana ne gada ga.
Bai dace ba fa.
Idan na yi bidiyo, yawa, idan na yi bidiyo duka fahimta ta ce zan yi ni ɗaya, ban yi maka adalci ba.
Bai dace ba.
To don haka menene, za mu yi magana ga daga.
Eh, sosai.
Zan tashi da magana na haɗin kai ƙarshe, ko da maimaita magana zan yi, don Allah ka yi haƙuri.
To shi kenan.
Lamarin addu'a yanda yake, Soja Boy, shine idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu, addu'a za ta tafi sama. Idan addu'a ka ta tafi sama, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan addu'ar. Kafin ya karɓi wannan addu'ar, ina so ka gane duk wani bala'in da zai sauko mutum daga sama yake saukowa. To idan kai addu'a, addu'a nan ta hau sama, in akwai wani bala'i zai sauko maka daga sama, to wannan addu'a da kai da ta hau sama din da wannan bala'in da zai sauko maka za su ci karo. Idan suka ci karo, zai tarwatse. To kai kana tunanin yaya kana yin addu'a ba kalli abin da misali kai ka roƙi Allah subhanahu wataala ya baka mota. To addu'a nan ta hau sama, amma akwai wani bala'in da yana zauwa, gobara ne a gidanka. To wannan addu'a ta baka mota za ta gamu tare da wannan bala'in da zai sauko maka ya tarwatse. Na ɗaya. Na biyu, again, idan kai addu'a misali babu wani bala'in da zai sauko maka. To idan kai addu'a, addu'a nan za ta tafi sama. Idan ta tafi sama, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi ka sanin matsalarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ka sanin damuwarka, kuma ya fi ka son kanan da kake wa kanka. Addu'an nan idan ya karɓe ta ta cewan Allah ya baka mota, ya san idan ya baka wannan motan za ka yi hatsari, mai ta zamanto ita ce za ta hallaka ka ko kuma ta hallaka iyalinka. To Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka masanya da wannan addu'ar. Kai ka roƙi mota, zai maka masanya, rahma ce ga wajen shi jalla fi'ula, zai maka masanyan addu'an nan sai ya baka gida. Kamar yanzu alal misali, dan me zai maka masanya? Saboda ya fi ka shi sanin maslahar kanka. Kaman kai yanzu idan baka da lafiya ka tafi asibiti, dakta idan ya auna ka ya kalla, zai baka maganin da zai warkar da kai, ba maganin da kai kake jin daɗin shi ba. Kazalika idan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ka yi addu'a, zai baka abun da zai amfane ka, zai baka abun da shi alkhairi ne game da kai, ko da kuma ya canja maka da abun da kake bukatan shi, saboda shi ba alkhairi ne da kai ba. To idan Allah subhanahu wa ta'ala bai canja maka wannan addu'ar ba, bai kare wani bala'i ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ajje maka wannan addu'ar rana gobe alkiyama, fi yawma la yanfa'u malan wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wannan yanayin addu'a kenan. Dole ne da farko mutum ya fahimci wannan abun. So a nan mun kare. So to yaya aka yi? To mu sai a arewa, wallahi duka duniya dan uwa ana fuskantar matsala. Wallahi duk arewan da za ta shiga matsala ko bata kawo Falastinawa ba.
Abin da nake so ka gane kenan. Wannan kuma ya menene dalilin da ya saka to wata ƙasa tana zaune lafiya, wata ƙasa ba ta zaune lafiya? Zan ƙara fashe maka baki a wannan lamarin. Misali, kai yanzu ka yi karatu, Soja Boy, ni ban yi karatu ba, amma za ka kalla ni Allah Subhanahu Wataala zai bani rabo in zamanto in buɗe kamfani, kai ka zo ka yi aiki a wajena. Me yasa? Menene dalilin da ya saka irin haka? Ko kuma kai kayi karatu, ni ban yi karatu ba, ni na samu aiki, kai baka samu aiki ba. Saboda mene? To kai kayi karatu, gashi dan ka riƙe takaddunka, ka samu aiki, kuma ni da ban yi karatu, ban iya rubuta suna ba, na samu aiki. To a nan saƙon Allah ne domin ya nuna maka wannan karatun da ka samu ba da iliminka ne, ba da wayanka ne, ba da dubararka ba, da ikonsa ne. Don haka da ikon son kuma baka samu wannan aikin ba. Lamarin Allah kenan. So amma menene, ba na goyon bayan, tabbas ni nake faɗi da bakina, misali wai ka ce kaɗai abu ya faru da kai ka ɗaura ka, misali kai yanzu baka da aiki, kawai ka riƙe hannu ka zauna ka ce Allah ya baka kuɗi. Dole ne sai ka tashi ka je ka yi aiki. Wannan sababi ne kake yi, kuma Allah zai yi maka buɗe. Kazalika Allah ya baka rabonka, rabon nan naka zaka same shi, amma sai ka tashi ka je ka neme shi. Tabbas wannan maganar babu kwankwanto, babu gardama a cikinta, har ga Allah. Amma just ni na maka bayani ne, bayani game da addu'a da yanayin addu'a yanda take. Amma duk wata addu'a Allah Subhanahu Wataala yana karɓanta, ko ya baka abin da kake so, ko ya maka masanya, ko kuma ya ajiye maka shi rasid ne ranar algobe alkiyama, fi yawma la yanfa malan wala banun illa man ata Allahu bi qalbin salim. A ranar da wanda kuɗi ba zai yi maka amfani ba, ɗiyanka ba za su yi maka amfani ba, illa alkhairin ka da wannan addu'an kuma za ta zamanto alkhairi ce gare ka, lada ce gare ka. Yawwa, ka ji wannan bayanin. To yanzu kuma sai mu zo ɗayan bayanin cewa ni dama can bayanin kawai duka wannan matsalar ta abin da ya sama nake neman ka, wallahi ni ba game da hayaniya ba komai ba, kuma ina godiya da ka tsaya ka saurare ni.
Ba wani hayaniya da kowa ya kawai muna ƙoƙarin mu gudu tare mu tsira tare ne ko?
So that's why ka gane. To ka ji lamarin addu'a. To ni menene matsala na a bancin lamarin addu'a, Soja Boy? Duk ko da yaya ne, ko da a ce wani malami ya yi bayani game da kai ba daidai ba, ana barin halak don kunya a kau da kai. Ko da shi bai riƙe
ana barin halak don kunya.
Subhanallah. Jama'a, kun ji dai abin da yake faruwa a tattaunawar da su aka yi da Soja Boy, bayan dagewar da cijewar da Soja Boy ya yi a kan maganar cewa shi yana kan bakarsa na cewa addu'a ba ta da wani amfani, kawai mutum ya fito ya jajirce da kansa, kawai in ya jajirce zai samu. Kamar da yacce aka tattauna, duk da cewa daga baya ya fara yo ƙasa sakamakon hujjoji da aka dinga bashi na cewa ba haka ya kamata ya yi ba. Maganar da yake cewa na addu'a ba ta da wani amfani, ba ta aiki, ba daidai ba ne ba, ya fara laushi. Amma abin da zai fi jan hankali a nan shine zagin da yawa Sheikh Yahaya Jingir. Wallahi abubuwan da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari yake gudu kenan. Profesa ya dage cewa malamai su yi hankali da yawan shiga harkar siyasa, su hankali, su taka tsantsan da harkar siyasan nan, saboda wallahi kuma haka ne, yana zubar da mutuncin malamai. Yanzu ga Soja Boy, an ji abin da ya faɗa, kuma wallahi a haka ire-iren mutanen da suke zagin Sheikh Yahaya Jingir, wallahi ire-iren su Soja Boy suna da yawa. Kawai wasu ba a wani tunda ba popular bane ba, ba za ka san yayi ba. Wannan shine abin da ake gudu, malamai su yi ƙoƙari su kiyaye sosai. To wallahi da irin wannan abin maganganun da Sheikh Yahaya Jingir yake ya fito ya ɗo sai shi lalle sai an zaɓi Tinubu, kaza kaza kaza, ka ce ka taki, an ce akwai tsaro, an ce babu tsaro a yankin Zamfara, Yobe, Sokoto ɗin nan ba tsaro. Sheikh Yahaya Jingir ya fito ya ce shi yanzu ga shi ya hau jirgi, an ɗauke shi, ya je har wa'annan ɓangaren jihohin da ake cewa ba tsaro, ya dawo, shi bai ga rashin tsaro ba. Dan Allah, in mutum ya hassala bai kai zuciya nesa ba, me ba zai iya gaya mai ba? Wallahi da a ce ka fito mutum ya malami ya fito ya irin abin da Yahaya Jingir yake faɗi ɗin nan, wallahi gwanda ka fito takara kamar yacce Pantami ya fito takara.
Yafi wallahi. Amma ka zo ka ɗau sides, ka dinga ka dage kana suka wani ɓangare, kana son wani ɓangare. Mutanen nan, 'yan siyasan nan da waye waye, duk mutanen ka ne. Kai malami ne, uba ne na kai na ƙasa, ba za ka ɗau sides ba. In san dole a mutum a zuciyarsa akwai wanda yake so, sai ka bar abinka a zuciyarka. Idan zaɓe ya fi zo, ka je ka zaɓi wanda kake so. Amma a matsayinka na malami ka zo ka ɗau sides ka dage sai an zaɓi ne, wannan dole mutane su hasala. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.